Baba Suda, Sarkin Labari.
Idan aka ce Najeriya mota ce, an yi mata lodi da 'yan ƙasa, shugaban ƙasa da 'yan majalisu zuwa 'yan rakiya gwamnoni suna tuƙawa. To wai yanzu motar ina ta dosa kenan duba da ƙarin kuɗin farashin litan man fetur?
In ba a yi taka tsantsan ba, wannan zai iya haifar da sama da abin da ake tunani, musamman na taɓarɓarewar rayuwar ƙasar gabaki ɗaya.
To yanzu halin da 'yan ƙasa fasinjojin motar suke ciki, motar ce ta samu damuwa ko kuwa jagororinta, ko kuma dai so ake a ce fasinjojin ne ba sa biyan kuɗin motar daidai shi yasa abin yake dawowa kansu.
Wannan tsadar rayuwar da ake ciki, muna kukan fetur ya sauka, to kuma ya gashi wani abu ya ƙara biyo baya na ƙarin da bamu san da shi ba.
To su jagororin motar dai sun tuƙa fasinjojin cikinta 'yan Najeriyar sun kai su inda ba nan suka ce a kai su ba, kuma sun sauke su.
Masu mulki ko kuma shugabannin ƙasar nan sun riga sun jingina da ƙasar ga Bankin Duniya da Bankin Lamuni da ƙasashen yammacin Turai. Saboda haka ɗan juma ne da ɗan jumai da su da masu madafun iko.
Tabɗijan, kaji sun yi musu tuƙin motar alfa. A hannu guda kuma akwai rahoton rigakafi zuwa ga 'yan kasuwa, musamman ma can wajejen singa. Domin dai an ga yadda suka yi a lokacin rufe gari na zanga-zanga, kar su je su kuma su ce an daɗa fetur su ma.
Kar a irin ta baya, bayan ma abin da aka yi la'anta ce ta biyo baya.
To idan mun je cikin shirin, Suda zai tsuguna agun alin abin da littafinsa ya ɗauko fatawa. Ko Allah zai sa a dace a warware matsalolin a samo mafita, ku zo mu je cikin shirin.
Ina masu son yin bizar ƙasashen Afirka akan farashi mai rahusa? To ga dama ta samu. Katafaren kamfanin na Ɗan Taji Global and Consultancy Services ya fara yi muku biza ta ƙasashe irin su Cairo, Tunisia, kai har ma da Algeria. Akwai tsari ga wanda ba shi da halin shiga jirgi. Kamfanin Ɗan Taji Global and Consultancy Services ya ce ba za a farko a baya ba. Domin kuwa suna da motocin da za su ɗauke ku cikin kwanciyar hankali da annushuwa har zuwa ƙasashen da za ku je. Ku dai kawai ku tuntuɓe sa adireshin su da yake namba 17 Modibo Plaza kan titin Yaya Gusau, Kano, ko kuma ku tuntuɓe su a kan nambobin waya 09031529007, ko kuma adireshin su na imel
dantajiglobaltravelsandtours@gmail.com.
Malam Kabiru, lafiya da sanyin safiya naga kana cire rumfar sana'a taka?
Kai baka da labarin kwamitin da gwamnatin Kano ƙarƙashin haziƙin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta kafa don tsabtace birnin Kano ta hanyar kawar da gine-ginen da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba, da kuma kawar da irin waɗannan rumfunan da muke sawa akan hanyoyi da magudanan ruwa da ma ƙasan gadoji, waɗanda kai ma fa Malam Yawo ka sani shi yake jawo ambaliyar ruwa da cunkoson ababen hawa da kawo cikas ga matafiya a ƙasa, tare kuma da lalata taswirar jihar Kano.
To yanzu menene abin yi?
Ka baiwa kwamitin da wannan gwamnati ta kafa haɗin kai don cimma nasarar tsabtace jihar mu ta Kano tare da dawo da martabarta kamar yadda gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi alkawari. Ni dai na cire rumfata, zan kuma je in nemi shago in kama.
Yo ai ni ma ban ga ta zama ba.
Don haka ina kira ga 'yan uwa waɗanda suke gudanar da kasuwancinsu a cikin kwantenoni waɗanda kwamitin ya riga ya sa musu jan fenti da ai gaggawa cirewa, domin kwamitin fa ba zai ƙasa a gwiwa ba wajen aiwatar da aikin da aka ɗora masa. Wannan saƙo ne daga kwamitin karta kwana na kawar da gine-ginen da aka yi ba a kan ka'ida ba, ƙarƙashin kwamishinan ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano, Alhaji Abdul Jabbar Muhammad Umar.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, Larabar da al'ummar jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya aka wayi gari cikin wani hali. Amma dai gabanin mu warware zaren zancen Ɗaya. Ku zo mu fara yaya labulen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Zuwan wasu sababbin kayan abincin hatsi na kaka ya haddasa ƙarin hauhawar farashin tsofaffi da ma sababbin gaba ɗaya a kasuwar hatsi ta Dawanau. Saɓanin yadda aka saba a baya na samun raguwar farashin kayan hatsin a lokacin da sabo ɗan kaka ya fito. A zantawar wakilinmu Yusuf na Daba Ismail da wani ɗan kasuwar hatsi ta Dawanau a Larabar nan, ya ce al'amarin ya yi ƙamari ne akan farin wake da masara da wasunsu, inda fitowar sababbin ya sake haddasa ƙaruwar farashin da ake da shi na baya, maimakon raguwar farashin da aka sa ran samu dalilin fitowar sababbin. Shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF Alhaji Muhammad Bashir Dalhatu ya buƙaci a gaggauta kawo ƙarshen matsalolin tsaro da rashin aikin yi ga matasa da ƙaruwar tsadar rayuwa har ma da ƙalubalen rashin ilimi da suka addaba arewacin ƙasar nan. Bayan da kwamitin amintattu na ƙungiyar ya gudanar da taro, ya kuma buƙaci 'yan arewa su tabbatar da haɗin kansu ba tare da bambancin addini ko ƙabila ba. Ƙaramin ministan tsaron ƙasar nan Muhammad Bello Matawalle ya shelanta ba da tukwicin naira miliyan 20 ga duk wanda ya ba su bayanan sirri na maɓoyar ɓata gari a faɗin ƙasar nan. Hakan ya biyo bayan amsa kiran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ministan ya yi na isa jihar Sokoto domin murƙushe 'yan fashin dajin da suka addabi yankin, har ma ya alkawarta ba da tukwicin miliyan 20 ga waɗanda suka tallafa musu da bayanai. Takaitattun labaran kenan tare da ni Madina Shehu Hausawa daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun matsalolin lalacewar hanyoyi musamman ma waɗanda suke kewaye da gadar ƙarƙashin ƙasa a titin Fanshekara, tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Bari mu fara da saƙon Ahmad Musa Gano a inda ya ce, Baba Suda, maganar gaskiya hanyar ta lalace sosai, idan babbar mota ta mutu sai mutum ya shafa awa 2 a wurin. Baita Abubakar Dutsa ma cewa yayi, babu shakka Baba Suda, ni ma yau idanuna sun gane mun wallahi. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya kawo musu mafita cikin sauƙi. Wallahi ni kaina ya ritsa da ni Baba Suda, kamar na yi kuka saboda wahala, gashi na ɗauko iyalina kusan awa 1 muka yi. Sakon Idris Yahaya Challawa. Khalifa Yalo Kurama cewa matsalar hanyoyi da damuna ana fama da su, ya kamata hajiya gwamnati ta kai ɗauki don ganin an gyara su. Mu ma nan ƙaramar hukumar Kibiya muna kokawa kan yadda hanyar mu ta Kibiya zuwa Garko da 5 kilomita na cikin garin Kibiya har yanzu babu guda ɗaya da ya samu, in ji Abba Yunusa Kibiya. Imamu Audu Bandirawa cewa yi, Baba Suda, hakika wannan wani haƙƙi ne da ya rataya kan gwamnatin jihar Kano. Fata dai za su duba wannan al'amari. Bari mu karkare da saƙon Umar A. Awal Dukawa a inda ya ce, salam Baba Suda, tabbas wannan batun haka yake, kirana har kullum hajiya gwamnati a duba mu da idan rahama, a kai mana ɗauki a gyara mana hanyoyinmu da suka lalace.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda Kano ko ma a ce ƙasa gaba ɗaya duk al'amura suka sauya daga yammacin jiya zuwa wayewar gari safiya ta Laraba, ana ta bawa ranar samu, ashe mahukunta masu kamfanin man fetur na ƙasa su ne suka samu ƙarin kuɗi a Larabar kai su tun a Talata ma. Domin dai masu gidan mai suna jin iyayen gidansu NNPCL sun fitar da sanarwar ƙari, ai kuwa su ma sai suka juya lita tun ma kafin na can saman ya ƙaraso gurinsu. Shi kuma malam talaka ya samu ƙari a jikinsa. Wataƙila ma shi ya samu a nan Kano zirga-zirga da kai koman ababen hawa da mutane suka yi ƙaranci, kaga kenan wataƙila sai a ce motar ƙasar da shugabanni suke tuƙawa ta samu damuwa. Bayan kuma ga shugaban ƙasa lafiya ƙalau daram a kan sit ya riƙe mata sittiyari ga totar ga kuma birki, lafiya ƙalau da man fetur full tanki. Ga kuma ‘yan ƙasa fasinjoji a cikinta, ‘yan majalisu zuwa ‘yan rakiya gwamnoni suna dafa wa shugaban ƙasar ana tuƙawa. Kuma amma duk da hakan sai ka rasa ma wai ina motar ta sa gaba ne ake cikin wannan hali, kullum farashin man fetur ɗin da ya kewaye komai yake Ta ƙaruwa, su kuma 'yan ƙasa fasinjojin motar da suke tashan wuya.
Wannan tsadar rayuwar da ake ciki, muna kukan fetur ya sauka, to kuma ya gashi wani abu ya ƙara biyo baya na ƙarin da bamu san da shi ba.
To ya za ka yi da rayuwa yadda ka tsinci kanka sai haƙuri.
To abin fa ya bi mata har cikin gida, dan jakadun Sudan wasu na Suleiman Ɗanladi da Firdausu Umar sun jiyo mana.
Gidan biki a yanzu gidan bikin ma sai a hankali. In dai tafiya ma bata zame maka dole ba, gwanda ka haƙura. A zumunci ana yi da 'yan kusa kusa, amma na nesa nesa nan su ma yanzu san tsadar rayuwar nan.
Wani satin ma ban san niyya zan yi ba tunda muna da biki ranar Lahadi. Tafiya 500 ce, amma yanzu an ce za ta kai 700. Ba hali kuma ka ka tura musu da abin da Allah ya yassare maka.
To bari ku ji kuma yadda 'yan adaidaita sau masu ɗaukar al'umma a fasinjojin suke faɗa.
Hakan ma ke fasinja tana kuma yanzu aka samu wannan karin ba lai su kara mutane ba. Kawai dai yanzu dai sai da zo a yi mana abinci dai kawai, amma magana dai samu yadda ake so dai ba zai yiwu ba gaskiya. Kuma karin farashin man na san yanzu shafi komai al'amura tsada kuma ya ta ƙara karuwa kanta baya. Da yanda bayan ma dai abin da ake samu ba isa ake ba, tana kuma yanzu sai dai kawai ta addu'a da Allah ya kama mana sauƙi kawai. Muna fata ta yi duba dai na tsanaki gaskiya, wannan tsari da aka ɗauka ba hanya ce mai bullewa ba gaskiya.
Da dai ina yin full tanki 1,700, yanzu kuma 7,000 har da 200, tunda yanzu kaga in kai full tanki ma in kai wasa ma kuɗin ba zai dawo ba. Kaga yanzu man 4,500 na sha, amma kwata kwata ma na leƙa na gashi rabin tanki ne ma lita 4 da wasu 'yan ɗigo. Gaskiyar magana in dai aka ce a haka za a tafi, to wallahi na cin ma sai ya gagara. Mu dai a taimaka dai a waiwaye mu, a jikan mu, a dawo mana da subsidy ɗin nan.
To su kuma masu nasa abin hawan na kansu, jakada Adam Abubakar Indallahi ya tambaye su yaya kenan.
Mota dai ta gagare ni hawa na hakura. Shugabannin Najeriya dai wallahi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan wannan abin nasu basu shirya ba wallahi.
To kukan da muke ta yi kenan, amma kuma komai ba ne ne maganin ka Allah.
To wasu dai sun ɗauki matakin tafiyar ƙasa.
Gaskiya dai, a yanzu a rayuwar nan sai dai kai tafiya a ƙafa ka rage.
Sai dai ka dinga rarraba ta, in ka ɗan hau a daidai sau ka je nan aka ɗan rage maka sai ka ɗan yi tafiya kaɗan sai ka hau ta gaba a ƙarasar da kai.
A hannu guda kuma wani ɗan karere da ba manaja ba mai siyar da man ya matsa ya karɓi kuɗi a wani gidan man, jakada Hassan Mamuda Ya'u da ya magana da ‘'yan adaidaita sawun ya tambaye shi zancen.
Wallahi abun ba daga kowa bane, daga sama ne. Inda zaka je ka siyo mai, ka ɗau motar gas ɗinka, ka zuba gas lita 3,000, 2,000, da shi zaka tafi Lagos wa ka ɗauko mai. In ba ma kitan ne kai ba ka iya sai da mai farashin da ake so ba.
Amma an zargi wasu daga cikin ku dama irin wannan lokacin suke jira.
Ai ba irin wannan, in kaga ba mai to ba mu da shi ne. Dan mai gidan man mu baya ɓoye mai. Wallahi mu ma masu man dai in muka tona ma cikin mu abin sai dai addu'a. Salarin da ake baka yanzu in na fita zan sai shinkafa wallahi ya ƙare. A yau ya ƙare, ba zai kai gobe, kuma ga 'ya'ya ga iyali ga wanda ake taimaka.
To a ɓangaren masu yin nazarin al'amura na yau da kullum kuma su yi fashin baƙi a kai, irin su Kwamarat Ishaq Gandun Albasa ya sa nasa mudubin akan al'amarin.
Idan ka ƙara kuɗin mai, tamkar ka ce ka ƙara al'amura na yau da kullum na harka komai da komai a lokacin da su kansa al'umma tattalin arzikin nasu yake ƙara komawa baya. Kaga a wannan zaka iya cewa barazana ne da ɓangaren harkar rashin aikin yi, barazana ne da harkar tsaron ƙasa gabaki ɗaya. Da haka gwamnati dole ta yi taka tsantsan kan al'amuran da take gudanarwa na yau da kullum da yake shafar talaka. In ba a yi taka tsantsan ba, wannan zai iya haifar da sama da abin da ake tunani, musamman na taɓarɓarewar rayuwar ƙasar gabaki ɗaya.
To shi ma dai masani akan al'amuran tattalin arzikin ƙasa har ma da makamashi irin su dangin man fetur ɗin gaba ɗaya. Honorable Amanallah Ahmad Muhammad da Jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo ta tambaye shi ya kalli batun.
Wannan NNPC ɗin nan kwanan nan fa take cewa ta ci riba na sama da tiriliyan 2, amma yanzu a kusa da kwana 30 suke cewa wai sun tara bashi na sama da dala biliyan 6 wai na mai da suka shigo da shi cikin ƙasar nan. Shi ne wai suke cewa wai su ba su da kuɗin da za su shigo da shi sai an yi wa ɗan ƙasar nan ƙari. Kuma mutum ya kawo maka kullun ƙaryar maganar dala, ya kawo maka ƙaryar maganar exchange rate, ya kawo wannan tawili, ya kawo wannan tawili, duk ƙarya ne. Abin da yake faruwa raƙumi ne da akala. Masu mulki ko kuma shugabannin ƙasar nan sun riga sun jingina da ƙasar ga Bankin Duniya da Bankin Lamuni da ƙasashen yammacin Turai. Su kuma ba abin da suke so illa ƙasashe masu arziki su kawo irin wannan musifu da bala'o'i na tsare-tsaren tattalin arziki, wanda da ƙarshen ƙarshe ba wasa ba za a jefa ƙasar cikin musifa, cikin yaƙi, cikin bala'i. Su kuma su zo su ta kwashe dukiyar, kamar yanzu yadda ake misali a Sudan, kamar yadda ake yanzu a Libya, da duk inda suka haddasa fitinu irin Democratic Republic of Congo. Dama su sun riga sun kama cinye dukiyar su, ba su da komi, da dukiya irin tamu ta ƙasashe masu tasowa suke. Saboda haka dan juma ne da dan jumai da su da masu madafun iko. Saboda haka ba wanda zai kwaci ƙasar nan sai dai Ubangiji Subhanahu wataala a halin da muke ciki yanzu.
To yanzu kuma sai muhawarar da mutane su ma suka yi akan batun ta Facebook bayan da su ma muka yi musu tambayar. Idan da a ce Najeriya mota ce an yi mata lodi da ‘yan ƙasa, shugaban ƙasa da ‘yan majalisu zuwa ‘yan rakiya gwamnoni suna tuƙawa. Wai motar ina ta dosa kenan yanzu biyo bayan ƙarin kuɗin farashin litan man fetur ɗin? Na barku da Baba Gaza kwaji me suke faɗa.
Ruki Larki, mu buɗe da ra'ayinki inda kika fashe da kowa kika ce Baba Suda mu da kawai su bar mu da yunwar da ke damun mu a duniya. Safiyanu Mustapha ga biyo bayanki da cewa magana ta gaskiya motar kalau take tare da direbobin kafin su hau mulki, amma idan suka hau sai ƙasashen yamma su yi brainwashing nasu, wato su sauya musu tunani bisa tsare-tsaren ƙasar su. Abaje sai inda Abo ya ce mun doshi wani wawa keken rami ne wanda babu makawa sai mun fada cikinsa, domin direban da kuma sauran kwamandojinsa samsam ba su iya tuƙin ba. Yasira Sani ta ce ai tuƙin tsaye suke mana. Mariya M Aliyu ta ce tabbas wannan motar ta doshi kwanar mutuwa. Sunusi Sani Dale ya ce Baba Suda wannan motar babu ta dosa sai Maliya. Mama Mustapha ajiyar zuciya ta buga daga nan ta daɓe haɓa ta ce Baba Suda ai ba inda za su kai mu face wani katin rami da ke gabanmu. Zahardin Khalid Adam shi ma dogon ajiyar zuciya yayi ya ce Baba Suda kenan sarkin labari. Lamarin wannan ƙasa fa sai addu'a. Musbahu Awaki ya ce Baba Suda ai mu ma tukin gangancin suke mana, don haka kowa ya ta kansa, mai rabon ganin baɗi shi zai gani. Umar A Awwal Dukawa ya ce tabbas in dai har da su a cikin wannan mota za mu ji daɗi ne, idan ko ba sa ciki sai dai mu ce Allah ya gafarta mana. Iyakacin saƙonin da za mu kamo kenan masu sauraro, amma dai kun tafka muhawara iya muhawara akan wannan maudu'i na wannan rana da Baba Suda ya buɗe mana. Gare ka sauran ɗinki.
To a dunƙule ƙaton ƙasurgumin rahoton man fetur ɗin mai taɓa kowa tsumagiyar kan hanya fyaɗe yaro fyaɗe babba shi ne a matsayin jigon rahotannin namu na yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin nan za mu je kasuwarmu ta nan cikin gida mu ɗauko talla.
Almajid International College makaranta ce da take da tsarin koyon Larabci da Turanci, akwai ɓangaren tahfiz da kuma Islamiyya zalla. Almajid International College a nan ne kamata iyaye su sanya 'ya'yansu domin baiwa 'ya'yansu tsantsar madarar ilimi tare da ba su tarbiyya su zama 'ya'ya na gari wanda al'umma za su yi koyi da su. Babu shakka Almajid International College akwai madagogaggun malamai a fannin Turanci da Larabci, kuma muna da wadataccen koyon karatun 'ya'yanku su sakata su wala cikin kulawar ƙwararrun malamanmu. A yanzu haka Almajid International College ta fara bayar da gurbin karatu a ɓangaren naziri, firamare, sannan kuma mun buɗe ɓangaren sakandare a yanzu haka. Za a iya zuwa harabar makarantar Almajid International College da ke Ja'in Layin Dagaci a ƙaramar hukumar Gwale, ko a kirawo 07063148803 ko 07066069221. Almajid International College, ilimi hasken al'umma.
Bashir Sannata amsa kiran dubun matasa.
Ɗan gwagwarmaya.
Ka cancanta kai ciyaman a Kano Municipal, gwamna Abba Populous Boy.
Kano Municipal ga haske kore duhu nan. Hai! Gyara ƙuri'ar mu mu killace ta sosai, dan dole sai da zakara kaza take aje kwai. Ga ɗan takara Bashir nan sanata da bashi san kai, ɗan nashi namu ne sanata tun da bai da sarrai. Shi baki na alkhairi yayi dole mai na madugu uban tafiya sanata na jinƙai.
Bashir Sannata amsa kiran dubun matasa.
Ɗan gwagwarmaya.
Ka cancanta
Yana girmama manya, ilimi da tarbiya ne. Ga tausayin nan ƙasa, a mutunta ɗan adam ne, sannan yana da loyalty, namu ɗan halak ne.
Wannan saƙo ne daga dandazon matasan da suke fatan Bashir Sanata ya zama shugaban ƙaramar hukumar Birni da Kewaye.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Marabanmu. To yanzu kuma sai rahoton rigakafi wanda Suda zai isar zuwa ga 'yan kasuwa, domin dai mun ji mun gani yadda suka yi a baya lokacin da wasunsu suka fake da zanga-zangar rufe gari suka ƙara wa mutane kuɗi na babu ƙaira babu dalili. Shi yasa yanzu da Suda ya fara sansano rahoton wasunsu sun ɗana tarkon ƙara wa mutane kuɗi saboda sun ji an ce an ƙara kuɗin litan man fetur ɗin, tun ma gabanin su masu siyo sabon kayan mai tsada. Jakada Abubakar Sabo ya tuntuɓi shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ci gaban kasuwar ta Singa, Barista Junaidu Zakar Muhammad.
Magana ta gaskiya, kamar tufka ce da warwara, kuma wannan abu bai mana daɗi ba mu 'yan kasuwa. Haka kawai ɗan kasuwa ba shi da manufa ta ƙara farashi na gaira ba dalili, ni a fahimta ta. So da haka bana ganin wannan abun ya shafi abun da 'yan kasuwa kawai za su fake da shi su ƙara kuɗaɗen kayansu.
To shi ma dai mai magana da yawun ƙungiyar kasuwar ta Amata, Comrade Bashir Muhammad Madara, ya ce suna da abin faɗa.
A matsayinmu na shugabanni, abin da muka saba dai shi za mu yi. Farko, wayar da kan al'umma akan su tausasa su sai da kayayyakinsu akan farashin da yake a hannu yanzu. Sannan na biyu kuma, za mu ci gaba da sa ido waɗanda suke da kayan, mu ga lalle an sai da wannan kaya a yanda ya kamata ba tare da an gallazawa jama'a ba.
To ko a bayan dai da Suda ya taɓin alli da babban limamin masallacin Juma'a na Millati Ibrahim, Malam Ali ɗan Abba, ya faɗa musu cewar idan ma sun gallaza wa mutane bisa zalunci daga baya kuma suka yi nadama, to akwai ƙofar tuba, sai dai kuma ko yanzu da ba su kai ga yin ba aka fara jiyo ƙanshin suna shirin yin, me zai faɗa musu?
Kar a irin ta baya, bayan ma abin da aka yi la'anta ce ta biyo baya, to bai kamata ba. Ka nemi abin da zaka samu rahamar Allah, kar ka kalli tarin abin da zaka samu yanzu tun da shikenan man fetur ya karu, to yanzu sai an ninninka kuɗaɗe, to kun ninka kuɗi, ɗauka ninka kuɗi kuma shikenan sai Allah zai jarrabe ka da wani ciwon, ko ya jarrabe ɗanka da wani ciwon, ko matarka da wani ciwon, ko kuma wata hasara ta bullo maka ta wani ɓangaren. Da haka mu ji tsoron Allah, kar mu yi abin da Allah zai fushi da mu.
To kun ji duk wanda ya gallaza sai ya gallaza yana sani, tunda yanzu an riga an yi yankan hanzari, kaga in ya aikata shi da Ubangiji, ko dai idan ya so ya gafarta masan ko kuma ya yi duk yadda ya so da abinsa, bawansa ne, babu mai shiga tsakani. Mu ma mun je wajen Ubangijin, mun tsuguna mun kuma ɗaga hannayenmu muna tawassuli da ma'aiki ba ɗan halinmu ba. Ubangiji ya duba mu ya fitar da mu daga cikin wannan mawuyacin hali, rahama da arziki da albarka da kagun Ubangijin ta sauko ta yalwata ta game bayi gaba ɗaya, arziki ya wadata. A sami mai kyau a duniya kuma mai kyau a lahira. Allah Ubangiji ya amsa mana baki ɗaya, amin.
Za mu zuge labulen shirin da addu'ar Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki nake rufewa da subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika mu da ku baki ɗaya. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.